Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Ce su'al, tambaya: man yas'alu wa man yaqtadi bihi? Shi ɗalibin ilimi ko wanda bai san hukunci ba, wa ya kamata ya tambaya, kuma da waye ya kamata ya riƙo wurin tambayar wanda zai gaya masa gaskiya? Ya ce jawab, amsa: wa yas'alul ulama'a, ya tambayi malamai, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan ya riko ga masu bin sunnar manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya ce wa'inda ya kamata dole ya riko da su, su ne ma'abota sunna al-mudahhara, ababen tsarkakewa. Ma'ana nan yana ma bayanin me wa yas'al ulama, al-ulama ake ma bayani. Malamin ya kasance mai tsarki ne, ba mai san kai ba, ko ba mai son duniya ba, ko ba wanda ya fita daga shika-shikan malamai ba, wanda idan ka gan shi ka san wannan malami ne a mu'amalar da yake ta malinta ce. Shi gaba ɗaya abin da ake cewa malami shine wanda duk yake bin tafarkin manzan Allah bai sauka a tsarin ba, shine malami. Amma duk wanda ya sauka a wannan tsarin, ya ɗaura son zuciyar shi, ma'ana kai kila iya sanin ka ka san manzan Allah ya ce ai kaza, shi kuma wannan malamin baya yi, to ba wannan ba shi ba ne manyan tsarin da ake tambaya. Akasin wannan zaka je ka tambaya, kar ka tambaye wannan. Wanda ka sai yana bin abin da manzo Allah ya ce a yi 100%, to shi ne zaka bi, zaka ma wannan tambayar ta baka san abu ba ya faɗa ma. Ya ce wannan malamin shine mai tsarki a cikin dukkan ayyukansa da zantuttukansa, ma'ana baya faɗar ƙarya, sannan yana da gaskiya, sannan yana faɗar abin da manzo Allah ya ce, sannan yana aikatawa. Shine ake so ka tambaya. Shine ya ce su ne wannan shine wanda za ka tambaya, saboda me? Ya yi riko da sunnar manzan Allah, shine ya kamata ka tambaya.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.